Sai da ka ga ba kuɗi za ka ce a sai kaza, ya ce ya zan in san ba kuɗi.
Ba kuɗi a to.
Ce ga motoci ga komai kuma an biya mu albashi.
Kuma abin buƙata.
Ya ce yallaɓai ai ni ya zan in san ba kuɗi. To ya za a yi matarka ta san halin da kake ciki har ta tausaya ma? Sanda kake da buɗin ma ba ta sani ba.
Ta sani.
Yanzu da kake kurin an shiga wahala ba ta sani ba.
Ba ta sani ba.
Ko ta dabara ba ka nuna mata ta ga canje-canje ba. Kuma kullum don ka burge duniya kana ƙarfa-ƙarfa ka ɗinka riga, ka goge hula ka saka.
To yanzu za ta yi ta gane.
Tsakani da Allah. Saboda haka ‘ya'yanka nemi addu'a daga gare su, ka sanar da su ta dabara halin da ake ciki da dabara. Akwai wani malaminmu da yake azanci, ya ce ko kuɗin makaranta aka biya yara kar ka tura ta wannan bankin. Ya ce in ka tura ta wannan bankin ka yi sakarci. Ya ce ka ɗebo su su ga dubu kaza. Duk kuɗin da suke ji a baki su ga gashi babanmu ya bayar ba don ya ci ba, ba don ya sha ba.
Ba.
Amma ka taskace ɗan miɗiɗi kana kashe da yawan bakka da komai sai ka mutu su rasa abin gado. Kana ta ƙarfa ƙarfa kana shiga ban ɗaki ka ɓoye kanka ka ƙirga kuɗi. Kuɗin gaba ɗaya da ba su isa ka sai tayar babur ba.
Su kuma ba a yi musu setting goal ba.
Kana ta kambama, eh, ba gwal kuma ka zo ka hargitsa. Abu na uku na ƙarƙashin wannan shine nema da amfani da shawarwarinsu. Wata ran ka nemi shawarar iyalinka da yaranka da matarka. Kuma abin da ka ga babu haɗari in sun ba da shawarar a yi amfani ko da za a samu matsala. In aka yi suka ga an samu matsala, zuciyarsu za ta yi sanyi, su mutane ne kuma za su yadda kana da hangen nesa ka girmama su.
Yawwa.
Lallai yana ɗaya daga cikin karrama mutum da saka shi productivity sa ya ƙaru, karɓar ra'ayinsa.
Na'am.
Yasa Allah ya ƙarfafi annabi ya ce ka yi shawara da su. Sahabbai kenan a abubuwan da babu wahayi. Wa idza azamta fatawakkal ala Allah. Ka nemi shawararsu kuma ka yi amfani da shawarwarinsu. Ga abubuwa.